بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu sauraronmu ta wannan gidan talabijin mai albarka na Afirka TV 3, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri namu na kurakuran mahajjata, yana daga cikin kurakurai da mahajjata suke yi da ya kamata su samu ankara a kansu kuma su kula, shine kuskuren da ake yi na sakaci akan wajabcin jifa. Mutum ya je yi da kansa, sai mutum ya tura wani ya ce a je a yi masa. Wannan sakaci kuskure ne. Wannan sakaci kuma yana daga cikin abin da ke rage ko ya yi tawaya ga ladan mutum akan aikin hajji, ko ma ya iya zama mutum jifansa bai yi ba kuma sai ya zama akwai yanka a kansa. Wannan jifa da ake yi a cikin kwanaki, ranar 10 ga wata, ranar 11 ga wata, ranar 12 ga wata, da ma idan mutum ya yi jinkiri zuwa ranar 13 ga wata, wajibi ne daga cikin wajiban aikin hajji. Waɗannan wajibai su ne waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa a koya daga gare shi kuma a yi irin yadda ya yi. Ya ce, lita'khudhu anni manasikakum, ku karɓi ayyukanku na hajji da kuma tsare-tsaren abin da za ku aikata na ibada a cikin aikin hajji daga gare ni. To Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da cewa yana da shekara 62 ya je aikin hajji, amma wannan aikin hajjin shi ya yi da kansa, kuma dukkan abubuwan da ake yi shi ya yi da kansa, duk da cewa kuma sahabbansa za su iya karɓarsa su yi masa wani aikin, amma dukkan ayyukan nan da kansa ya yi. Ba daidai ba ne mutum saboda yana da yara ya ce ku je ku yi mun jifa. Ba daidai ba ne mace ta ce ɗiyarta saboda tana da ƙarfi ta je ta yi mata jifa. Matuƙar mutum yana da lafiya da kuma ƙarfin da zai iya takawa ko daga ina ne, dole ne ya taka ya je ya jifa da kansa. Wannan kuskuren da muke yawan yi na cewa kawai ka je ka yi mun jifa, to zai iya sa jifan ka bai yi ba. Idan kuma mutum jifansa bai yi ba, to fa sai ya yi yanka ko kuma sai ya tashi ya je ya sake. Idan mutum bai da uzuri ya sa aka je aka yi masa jifa, to daga baya idan ya ji wannan karatun sai ya tashi ya je ya yi matuƙar lokaci bai kure ba. Idan kuma mutum bai yi hakan ba, to yanka ya kama shi. Yankan nan kuwa shine yankan nan da ake na hadaya, wanda ya zama wajibi mutum zai yi idan ya yi aikin hajjin tamattu'i ko kirani. To duk yanda wannan ya kama shi sai ya je aikin, sai ya je sai ya sa a yi yanka guda biyu, sai ya biya kuɗin dabbobi guda biyu, saboda ɗaya na kuskurensa na rashin yin jifa alhali yana da halin da zai yi, da kuma na wanda aka nema ya yi saboda aikin hajjinsa na tamattu'i ko kirani. Kuskure na biyu da mutane suke yawan yi dangane da a cikin aiki na hajji shine mata waɗanda suka yi niyyar aikin hajji kuma sai suka je haila ta zo musu. Wadda ta je aikin hajji da niyyar za ta yi umra kafin ta yi aikin hajji, wato tamattu'i kenan, ta yi niyyar cewa daga Madina ta ɗauki ihrami za ta je ta yi aiki, za ta je ta yi umra, sannan daga baya ta sauke sai ta zo ta yi aikin hajji, sai zama ta je a makare. Tana da 'yan kwana 1, 2, 3, 4 da za a je a yi a Makka bayan an yi tamattu'i, sai kuma ta shiga cikin aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, if'ali kulla ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta taturi. Ya ce mai haila ita ma ta yi dukkan abin da mahajjaci ke yi na daga ihrami da sauran ayyukan da za a je a yi a ko'ina, ita dai ba za ta shiga masallaci ba, ballantana ta yi ɗawafi. Wannan ya nuna za ta ɗauki ihrami daga Madina. Wannan ya nuna in ta je ba za ta shiga masallaci ba, saboda za a yi ɗawafi ne a cikin masallaci.
Amma ita da ta zauna tana jira kwana ɗaya, biyu, uku, hailar ta bata ɗauke ba kuma bata samu dama ta yi umra ba. To ya wannan matar za ta yi? Shine kuskuren da da yawa daga cikin mata suke yi ta yadda ba su san me za su yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mace sai ta koma da niyyarta daga tamattu'i ta koma kirani. Kirani shine gwamutsa aikin hajji da umra a cikin aiki guda. Tamattu'i shine gwamutsa su a cikin wato aiki guda, amma kuma za a gama umra a yi tahalluli kafin daga baya a zo a ɗauki aikin hajji. Amma shi tamattu'i shine a riƙa yin su tare, amma kuma ba a raba a ce sai an gama umra kafin a yi aikin hajji ba. Don haka macen da ta zo tana da niyyar cewa za ta gama tamattu'i ta yi tahalluli daga baya ta zo ta yi aikin hajji, haila ta zo mata ba ta ɗauke ba har aka zo kwana ranar 8 ga wata za a fita Mina domin a je a fara aikin hajji, shikenan sai ta canza niyyarta daga wadda za ta yi tamattu'i ta warware, sai ta koma mai kiranin da za ta haɗa duka biyu, sai ta fita abinta tare da sauran 'yan uwanta. Idan aka je aka yi kwanan Mina, aka je Arfa, aka dawo aka yi kwanan Muzdalifa, waɗannan dukkansu na hajji ne. Amma idan ta dawo lokacin hailarta ta ɗauke, akwai ɗawafi, wannan ɗawafin da ake ce ɗawaful ifada, wannan na hajji ne. Akwai kuma sa'ayi wanda shi ma na aikin hajji ne. To ai a baya kuma ana bin ta bashin ɗawafin umra, ana bin ta bashin sa'ayin umra. Wannan matar sai ta haɗe ɗawafi da za ta yi guda ɗayan nan na hajji, sai zama a madadin hadda umra waccan da bata yi ba. Sa'ayin nan da za ta yi na aikin hajji sai zama a madadin kuma hadda sa'ayin da bata yi ba na umra. Wannan shine ake nufi kirani, wato haɗa aiki biyu a cikin niyya guda. Wannan mace mai haila abin da za ta yi kenan, kuma abu ne mai sauƙi wanda idan an samu ƙarin bayani a wurin malamai ba za a samu ishkali ba. Kuskure na gaba wanda waɗansu suke yi shine yawan maimaita umra bayan an riga an gama aikin hajji an sauko. Sai mutum ya fita ya je Masjidu Aisha ko Tan'im, sai je ɗauko umra ya yi yau, gobe ma ya yi iya gwargwadon damar da ya samu. Wannan aiki na umra haƙiƙa waɗansu malamai sun ce ya halatta, amma malamai da yawa kuma sun ce wato bai inganta ba. Saboda kowace tafiya tafiya ce ta aikin hajji ɗaya, tafiya ce ta umra guda ɗaya. Kamar yadda baka tafiya ka yi aikin hajji sau biyu a tafiya guda, sai dai ka jira baɗi ka sake. Haka umra ba ta yiwuwa a yi guda biyu a tafiya guda, sai dai in ka gama ka sauke ka sake fita, sai ka je ka sake ɗaukowa daga miƙati ko daga garinku. Wanda yake so ya sake yin umra, to bayan ya kammala wannan aikin hajjin da aka yi, sai ya fita sai ya tafi Madina in ya samu dama. Dama ai daga Madina ya ɗauko niyya, sai ya je can sai ya sake ɗauko niyyar umra da zai ƙara yi ko don kansa ko don iyayensa ko don wani ɗan uwansa ko don wani da yake so. Wannan ya halatta, babu kuma saɓani a kansa. Amma idan mutum ya ce kawai yana so ya samu ladan umra ne, sai ya fita ya je ya yi niyyarsa a Masjidu Aisha, wannan malamai sun yi saɓani, waɗansu sun ce bai yi ba. Menene yasa waɗansu suka ce bai yi ba? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbas ya ba wa Nana Aisha dama akan ta je ta yi hakan, ta ɗauko niyyar wato umra. Amma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta ita kaɗai ne, bai ba wa kowa ba. Ai sauran matan ma suna so, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce su yi ba. Sauran sahabbai ma suna so inda ana yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su ba, kuma ba a ga waɗansu sahabbai suna yin haka ba. Wannan ya nuna ashe wannan hukuncin ya shafi Nana Aisha ne. Idan mutum ya haka bai yi laifi ba, tunda akwai malaman da suke gani za a iya yin hakan, kuma haka Nana Aisha ta yi. Amma saboda kar ka yi aiki mai wahala irin wannan kuma ya zama bai karɓu ba, abin da ya fi sauƙi a gare ka tunda akwai saɓani, ka je ka ɗauko daga Madina ko kuma ka yi haƙuri sai Allah ya sake baka dama, saboda kar mutum ya zama ya yi aikin da a wurin waɗansu malamai ana gani cewa aikinsa bai inganta ba. Kuskure na gaba shine kuskuren a bar Makka mutum ya tafi garinsu ba tare da ya tawaful wada'i ba. Tawaful wada shine ɗawafin bankwana, shine ɗawafin da ake na ƙarshe yayin da za a bar Makka. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya umarni ya ce kar kowa ya fita hatta ya kuna akhira ahdihim bil bait, har sai ya zama ƙarshen abin da za su yi a wannan garin na Makka shine ɗawafi a jikin ɗakin Ka'aba.
Idan mutum yana da harkokin da zai yi na saye-saye, idan mutum yana da abubuwan da zai na ziyarce-ziyarce, sai ya gama su gaba ɗaya, sai ya zama abin da zai yi na ƙarshe shine ya je ya ɗawafi, yana dawowa sai dai ya jira mota ko kuma ya jira abun hawansa don ya bar garin Makka. Amma mutum ba zai je ɗawaful wada kuma ya koma kasuwa ba, ba zai je ɗawaful wada kuma ya koma wasu ziyarce-ziyarce ba. Wanda duk ya koma cikin waɗansu harkoki kuma ya zama har ɗawaful wada ɗin ya riga ya wuce, ya zama ba kamar bankwana ba, to daga baya sai ya sake. Ɗawaful wada'i a aikin hajji wajibi ne, wanda bai yi shi ba akwai yanka a kansa. Amma idan umra ne, to ɗawaful wada'i ba wajibi ba ne. Duk mutumin da ya je umra a Makka sai ya zama zai zo ya tafi, yana iya tafiya abinsa ko bai yi ɗawaful wada'i ba, amma a aikin hajji wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayar da dama har matarsa ma ya ce sai ta koma ta je ta yi ɗawaful wada'i, amma sai aka ce da shi ai wato ita tana haila ne. To nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata rangwame, sai aka ce idan mace tana haila za ta iya dolenta ta jira idan ɗawafi na aikin hajji ne ko na umra, amma in dai ɗawaful wada'i ne to za ta iya tafiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ga matarsa. Don haka wannan ɗawaful wada'in kada mutane su rinƙa yin sakaci da shi ko ya zama ba su yi shi ba, alhali kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, kuma shi ma ya yi, har kuma ya ce khudhu anni manasikakum. Sannan kuma har an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kansa, umarni na musamman cewa kar mutane su bar garin Makka har sai ya zama lokacin da suke shigowa sun fara yin arba ne da ɗakin Ka'aba, sannan kuma lokacin da za su bar garin ma wato ya zama bankwanansu da wannan ɗakin Allah ne mai alfarma, ya sa shi ne aikinsu na ƙarshe kafin su bar Makka zuwa garinsu. Waɗannan kurakurai ne daga cikin kurakuran da alhazai suke tafkawa, wanda ya zama wajibi mutum ya yi ƙoƙari ya san su, ya kula da su, ya ankara a kansu, kuma ya zama cikin waɗanda ba za su yi su ba. Idan kuma da a baya ya yi sai ya gyara, idan kuma ya ga wani zai yi sai ya gyara masa. Wannan shine abin da wannan shiri zai ƙunsa a yanzu, sai kuma a zama na gaba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك. لبيك.